Shirin za a ji cewa shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Falasɗinu ya ce Isra'ila na son korar Falasɗinawa daga yankin zirin Gaza baki ɗaya. Jagororin yaƙin Sudan sun amince a tsagaita wuta ta hanyar tattaunawar diflomasiyya. Sabon zababben shugaban ƙasar Argentina ya ce sai dai 'yan ƙasar su yi haƙuri, amma za a fuskanci matsi na wani ɗan lokaci a farkon shugabancinsa. Muna tafe da maimaicin shirin labarin hikayata da kuma lafiya zinariya. To amma yanzu sai na fara da karanto cikakkun labarun duniya. Sabon zababben shugaban Argentina Javier Milei ya ce akwai buƙatar aikin ba sani ba sabo domin shawo kan matsalar tattalin arziki da ƙasar ta tsinci kanta ciki. Bayan rantsar da shi, ya shaidawa dubban magoya bayansa cewa yanzu za a gina sabuwar Argentina a kuma kawar da abubuwan da suka faru a baya marasa daɗi.
Y lamentablemente tengo que decírselos de nuevo.
Milei ya ce mun san cewa za a shiga matsi na wani ɗan lokaci, amma nasara na nan tafe. Manufofinsa masu tsauri kamar su rushe babban bankin Argentina na daga cikin abubuwan da suka ƙara masa farin jini. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Argentina, inda zai amfani da wannan dama domin haɗuwa da wasu shugabannin ƙasashen Latin Amurka. Zelensky ya yi wa sabon shugaban murna, inda kuma ya yi wa Paraguay da Uruguay godiya saboda goyon bayan da suke basa. Ya kuma yi godiya ga shugaban Ecuador, amma ya nemi ƙarin haɗin kai daga gare shi. Daga Ukraine har Rasha na ci gaba da neman goyon bayan ƙasashen Latin Amurka. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Falastinu ya zargi Isra'ila da ƙoƙarin kawar da mazauna Gaza baki ɗayansu su koma Masar. Janar Philippe Lazzarini ya shaidawa wata jaridar Amurka cewa umartar Falasɗinawa da aka yi su koma kudanci daga arewaci da ake yaƙi ita ce alamar farko ta wannan zargin. Abu na biyu kuma shine tirsasa musu komawa iyaka Masar da aka yi daga kudancin Gaza saboda yawan hare-hare.
We keep talking about asking the people to go back to their places.
Lazzarini ya ce muna ta cewa mutane su koma wurarensu na ainihi da suka fito. Amma abin tambayar a nan ita ce, ina za su? An lalata musu komai. Idan aka ci gaba da haka, za a wayi gari babu ko Bafalastine ɗaya a zirin Gaza. Jordan ma ta yi irin wannan zargi a ranar Lahadi, sai dai kakakin gwamnatin Isra'ila ya musanta hakan. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar IGAD a gabashin Afirka ta ce ɓangarori biyu da ke yaƙi da juna a Sudan za su yi tattaunawar ido da ido domin amincewa da tsagaita wuta. Cikin wata sanarwa da IGAD ta fitar, ta ce jagororin biyu sun amince kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar tattaunawar diflomasiyya. Sanarwar ta ce shugaban RSF da aka kira ta wayar tarho ya shiga cikin tattaunawar, shi ma ya amince cewa za a kawo ƙarshen yaƙin ne ta hanyar zama a teburin sulhu.
Repeated efforts to bring a peaceful resolution to the conflict have failed, and previous
Wakilin BBC ya ce a baya an ta yin ƙoƙarin tattaunawar samar da zaman lafiya, amma hakan ya ci tura. Wadda aka yi a baya ta shigar da kayan agaji ma bata ɗauki dogon lokaci ba. Sama da mutum miliyan 6 ne suka rasu, wato sama da mutum miliyan 6 ne suka rasa mahallansu a Sudan sanadin yaƙin da aka fara tun a watan Afrilu. Hukumar kare haƙƙin masu sayan kayan masarufi a Bangladesh ta kai wani sumame rumbunan ajiyan kayan gwari a ƙasar, saboda 'yan kasuwa sun ninka farashin albasa biyo bayan sanar da haramta fitar da albasar da Indiya ta yi a ranar Juma'a. Samaman na zuwa ne bayan 'yan kasuwa sun fara sayar da kayan gwari a farashin $3 a kowanne kilo ɗaya, abin da ya sanya hukumomi gano ƙungiyoyin masu sayar da kayan gwari 130 da suke zuga farashi. A yayin sumaman, hukumomin sun gano wani rumbun da ake ɓoye buhunhunan albasa masu yawa, duk da cewa masu rumbun sun ce babu albasa a ciki tun da farko. India, wadda ita ce ta fi kowace ƙasa fitar da albasa a duniya, ta ƙara tsawaita haramcin fitar da albasan zuwa watan Maris ɗin shekarar 2024 domin shawo kan tashin farashin kayan abinci a cikin gida. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To Yanzu kuma sai abin da shirin ya kunsa, inda za mu fara da labarin Hikayata. Kuma a yau za mu kawo muku labarin Baƙin Kishi na Aisha Abdullahi Yabo, wadda ta zo ta biyu a gasar Hikayata ta bana.
Rayuwa tamkar wani kundi take mai ɗauke da shafuka mabambanta da ka iya zuwa da daɗi ko akasinsa. Idanuna sun zamo tamkar kafaffen tafkin da ƙasa ta tsotse ruwansa. Bakina ya bushe, babu wani ɗigon yawun da zan haɗiye da zai taimaka wa busasshen maƙoshina jiƙa. Wani irin ɗaci nake ji da ke zagaye a zuciyata. Na tuna daƙiƙun da suka shuɗe da na yi ta kiran wayar mijina na kasa samu, a rufe take. Hakan ya tashi hankalina, musamman tunawa da na yi wayar mu ta ƙarshe da shi. Ya taso daga wajen aiki zai dawo gida. Har ɗayan dare shiru, babu amo ba labarinsa, kamar malam ya ci shirwa. Hayaniyar mutane na jiyo a kaina suna kace na ce, hakan ya dawo da ni daga tunanin da nake, idanuna akan 'yata da take shimfiɗe a gabana tana a tsakanin rayuwa da mutuwa. Fatar ta taso ya tamkar ta jemammen ragon da aka babbake. Duk tarin jama'ar da suke gabanmu an rasa wanda zai taimake ni na kai ta asibiti. Kowa faɗi yake ba zai taɓa ta ba har sai hukuma sun ƙaraso. Na rasa ta ina zan ɗauke ta, bari har na saka ta a mota, kasancewar ko ina na jikinta a ƙone yake. Rintse idanuna na yi, ina ji ina ma mafarki nake yi. Sai da na yi tsawon shekaru 7 da aure, ko ɓatan wata ban yi ba. Sai ga ta Allah ya bani kyautar ta ba tare da zato ba. Yau gashi sanadin kishiya zan rasa ta. Na tuna a lokutan da suka shuɗe a baya mun kasance Fulanin wata ruga da ke Haɗeja. Mu biyar ne a wajen iyayenmu, ni ce auta. Duk da kasancewar na taso cikin maraicin rashin uba, hakan bai sanya na kasa samun kulawa daga uwa da yayye ba. Ina shekarar ƙarshe a sakandare na je biki Kano muka haɗu da Nura. Ba yadda ba a yi ba don raba ni da shi saboda kallon wanda ba shi da ƙumbar susa. Sai dai matar mutum kabarinsa. Ba na mantawa ranar da aka ɗaura aure na, ana shirin tafiya da ni gidan mijina. Mama ta kira ni a ɗaki tana cewa, "Zara, akwai abubuwa da yawa da suka sa muke gujewa aurenki da Nura, amma kin dage lallai sai shi. Ina ji ina yi miki fatan alkhairi, sannan ina ƙara gargaɗinki da cewa duk abin da ya samu shamuwa to ta zargi watan bakwai." Rungume ta nan, idanuna na zubar da hawaye. "Ku yafe ni, ban zaɓi Nura don na yi muku rashin ɗa'a ba. Na yi hakan ne saboda ina tsoron na auri zaɓin ku da babu shi a zuciyata. Na je da aure na ina tunanin wani, na kuma kasa yi masa biyayya aure, ya zama silar shiga ta wuta." Kuka nake na kasa ci gaba da maganar, hakan na bar gidan cikin kewa da tunanin kamar suna fushi da ni. Na samu dukkan soyayya da kulawa a wajen mijina. Duk da babun da ta yi mana katutu, abin da za mu ci ma wani lokacin yakan gagare mu. Hakan na jure da daɗi da babu. Babbar matsalar da ta kunno mana ita ce rashin haihuwa. A zato na hakan zai taɓa kimata a wajensa. Sai dai koyaushe shine yake bani baki da nuna mini komai na da lokaci. Ba na manta wata rana ya zo mini da zancen zai ƙara aure. Ji nai ina ma da wuta na sa shi saboda tashin hankali, ina da wani azababben kishi. Ba na jin zan iya yarda ya yi mini kishiya, sai dai idan babu raina. Yana da haƙuri, gashi yana matuƙar sona. Hakan ya sa ya rarrashe ni da alƙawarin ba zai yi auren ba. Bayan shekaru da aurenmu, Allah ya azurta ni na haihu, na samu ƴa mace. Shekarar Afna 4, na matsa lallai sai ya kai ni ga danginsa ko don 'yata, kasancewar zuwa na ɗaya tun aurenmu. Ganin na matsa masa ya sa dole ya shirya mana tafiya. Sun karɓe mu da murna, sun nuna wa Afnan ƙauna kamar za su haɗe ta. Gidan shi da yake a Gadas muka sauka. Zan iya cewa duk girman da kyan da gidanmu yake da shi a Kano, wannan ya fi shi sakamakon buɗin da ya samu a harkokinsa. Har ma yana faɗin ni ƙashin arzikinsa ce. Bayan zuwan mu sai na fahimci ya rage bamu kulawa. Ya kuma tsiri ɗabi'ar rashin dawowa gida da wuri. Bayan tuhumarsa yake mini bayani da harkokin kasuwancin da yake ne a nan yake bibiya.
Dole na yi masa uzuri. Daren ranar da muka yi waya da shi yana hanya, sai gashi har 2n dare bai dawo ba, kuma wayarsa a kashe. Hakan ya tashi hankalina, na kasa bacci duk da ya saba jimawa, amma ai ya faɗa mini yana hanya zai dawo. To me kuma zai hana shi dawowa? Sake gwada kiran wayarsa na yi, cikin sa'a ta shiga, sai dai a maimakon na ji muryarsa, sai muryar mace na cikin sarƙewar murya. Nake tambayar wace ce ita? Me ya haɗa ta da wayar mijina a cikin dare? Takumar da aka yi mini ce ta sa na dawo daga tunanin da nake, a tsorace na kai duba na gare ta. Idanuna suka kai kan wasu maza masu fararen kaya da suka tallabo mijina akan gadon asibiti, ga wuƙa take a saitin cikinsa. Nan take zuciyata ta karaya, cikin kyarma na yi kukan kura na fisge daga riƙon da ta yi mini, na cakuma wuyanta. Magana nake mata cike da ƙaraji. Tun da har kika zama silar ruguza rayuwata, tabbas sai na ruguza taki rayuwa. Sai na sa kin ji ina ma baki zo duniya ba. Ganin 'yan sanda ya sa ni tsayuwa. Cakumar da suka yi wa hannayena ne ya sa na kasa samun zarafin yin magana har suka saka mini onka. Da kai duba na ga matar da na gama faɗa wa magana tana mini kallon zaki sani. Ina ji ina gani suka sa Afnan motar asibiti suka tasa ƙeyata. So nake na yi kuka, ko zan ji sassauci a zuciyata, so nake na farka daga mummunan mafarkin da nake. Na tuna 'yan daƙiƙun da suka gabata a lokacin da na ji muryar mace a maimakon muryar mijina da na yi tsammanin ji. Wace ce ke? Ina mai wayar? Amsar da ta bani ta matuƙar gigita ni, cike da karsashi take bani amsa da wai matarsa ce. Kafin na samu zarafin bata amsa ta tsinke kiran. Yadda na ga rana haka daga dare. Takaici ne ya rufe ni a lokacin da ya dawo yake tsara mini ƙaryar da ya saba, wai aikin ujila ya taso masa a hanyarsa ta dawowa aka masa kiran gaggawa. Shi yasa ya koma ofis. Ban nuna masa komai ba, ina kallon shi ya shirya a gurguje ya fita, wai ana jiran shi. Bin bayansa na yi tare da Afnan. Ana ƙoƙarin rufe gate na kutsa kai ba tare da na kula mai gadin da yake kwarmato ba. Na hango tsantsar tashin hankali a idanunsa lokacin da ya ganni a gabansa. Ban saurari maganar da yake ba, na kutsa zuwa cikin gidan ina fisgewa daga riƙon da ya min. Wata mace na gani da za mu yi sa'anni da juna tana yanka lemu. Ganin mu a tare ta tashi a tsorace tana kallon mu. Wato a nan ɗin aikin naka yake. Ashe karuwa ka aje a gida, ka cuce ni. Maganar da ya faɗa ta sa komai ya tsaya mini cak. Ki yafe ni, ita ɗin matata ce. Na aure ta ne bayan shekara 3 da aure na da ke. Muna da yara biyu da ita. Idanuna suka kankance har ban san sadda na cakuma wuyansa ba. A duniya ba a taɓa mini cin amana irin wannan ba. Ina jin da na sanin sanin sa da na yi. Idanuna suka kai kan wuƙa, a zuciya na ɗauki wuƙar kafin ya ankare na caka masa a ciki. Ihu ta sa tana kiran sunansa, sam ban damu ba. Don ina ji a raina wannan hukuncin da na yi masa ba zai sa zuciyata ta yi sanyi ba. Hakan na juya ina dube-dube kamar mahaukaciya. Na je wajen dining na ɗauko flask ɗin ruwan zafi na yi kukan kura kanta. Ganina ya sa ta bar kan mijina ta yi waje tana ihun ceton rai, sam na manta da wata Afnan. Na bi ta har harabar gidan. Na yi sa'ar samun ta na watsa mata, sai dai rashin sa'a. Daidai sanda zan watsa mata ta kauce. Afnan ta yo wajena tana kira na. Ruwan ya zuba a jikinta ta sa ƙaraji. Kifa kaina ni jikin bangon tsukakken sul ɗin da aka saka ni, wanda babu komai a cikinsa sai wari da sauro. Wani abu mai nauyi ya tokare zuciyata. Wace rana baƙin kishi ya yi mini? Mijina da ‘yata ko suna raye? Tararraɗin makomata da nadama suka baibaye ni.
Labarin Baƙin Kishi kenan na Aisha Abdullahi Yabo wadda ta zo ta biyu a gasar hikayata ta bana. To masu saurare, yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za kuma ku iya sauraron mu a kan wayoyin salular ku a kowane lokaci kuke buƙata. Yanzu kuma sai filin mu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adamu ke gabatarwa daga nan sashen Hausa na BBC. To idan kuna biye da mu a cikin shirin na yau, za ku ji bayanai kan wasu cututtuka waɗanda uwa za ta iya yaɗa wa jaririnta. Akwai wasu cututtuka waɗanda uwa idan tana ɗauke da su, to za ta iya baiwa jaririnta ko na ciki ko ma na hannu. Ƙungiyar ƙwararrun likitocin mata ta Amurka ACOG ta bayyana cutar HIV da cewa tana ɗaya daga cikin waɗannan cututtukan. Haka kuma ƙungiyar ta ce uwa mai fama da wannan cuta za ta iya yaɗawa zuwa ga jaririnta a ciki ta hanyar mahaifa. Ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ake ɗaukar wannan cuta ta HIV ita ce ta hanyar jini. Haka kuma da zarar ƙwayar cutar ta shiga jini, sai ta mamaye ƙwayoyin halittar da ake cewa CD4 a likitance. Waɗannan ƙwayoyin halittun su ne jigajigan garkuwar jikin ɗan adam. Saboda haka sai garkuwar ta yi rauni, kuma jiki ya kasa yaƙi da ƙwayoyin cututtukan da za su kama mutum. Don haka a cewar ACOG, mace mai juna biyu kuma mai ɗauke da wannan cuta za ta iya sanya wa jaririnta ko ta hanyar jini ko kuma idan fayarta ta fashe a wajen naƙuda. Dr. Jamila Suleiman wata likitar mata ce da ke aiki a asibitin koyarwa ta Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a Arewa maso gabashin Najeriya. Kuma daga Bauchin Yakubun, amma ta kafar sada zumunta ta WhatsApp ta yi min ƙarin bayani kan wasu daga cikin nau'o'in cututtukan da uwa za ta iya yaɗa wa ɗanta. Inda ta fara da cewa:
Yau za mu tattauna ne akan cututtukan da uwa ke iya yaɗawa zuwa ga jaririnta. To wa'innan cututtuka suna da ɗan dama, amma za mu faɗi wasu daga ciki wanda za mu samu mu tattauna a kansu. Akwai cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV, sai cutan kumburin hanta wato hepatitis, akwai cutan malaria, sai kuma cuta da ake kira tetanus, sai akwai cutan sanyi wanda muke kira da syphilis, akwai cutan shattuwa, sannan akwai cutan gudda maza wanda a wasu gurare ake kiran shi da ƙarambau.
Idan muka fara ɗaukar cutar farko da kika zayyana, ta waɗanne hanyoyi ne uwa ke yaɗa ta zuwa ga jaririnta?
Cutan farko da na faɗa ita ce cuta mai karya garkuwan jiki. To jariri zai iya ɗauka a lokacin yana ciki da kuma lokacin haihuwa.
To lokacin shayarwa fa, shin jariri na iya ɗaukar wannan cuta ko kuwa a'a?
Tabbas ana ɗaukan wannan cuta ta hanyar shayarwa. Ita cuta mai karya garkuwan jiki ta hanyoyi uku ne uwa za ta iya sa wa jaririnta: lokacin yana ciki, da lokacin haihuwa, da kuma lokacin shayarwa.
Likita, cuta ta biyu fa, ta yaya take yaɗuwa daga uwa zuwa jaririnta?
Cuta na biyu da na faɗa ita ce cutan kumburin hanta wato hepatitis. Ita kuma wannan cuta uwa na iya sa wa ɗanta tun yana cikin cikinta.
To ta yaya za a kauce yaɗa wannan cuta ta kumburin hanta daga uwa zuwa jariri?
To hanya na farko dai da za a iya bi don kiyaye yaɗa wannan cuta daga uwa zuwa ga jaririnta shine ita uwan ya kasance cewa ba ta da wannan cuta, ta kare kanta daga samuwa daga wannan cuta. To ita uwa ɗin za ta iya ma kanta rigakafi kafin ciki kenan, amma idan tana da ciki to ba za a iya mata rigakafi ba. Idan kuma aka samu tana da shi, to bayan ta haifi ɗan shi ma za a mishi rigakafi. Akwai routine rigakafi da ake zuwa a yi a gida wanda masu polio suke zuwa, to akwai na hepatitis a ciki. Amma idan yaro ya kasance cewa uwan shi tana ɗauke da wannan cuta na hepatitis, to akwai wata allura na musamman kuma da za a yi wa jariri ɗin a cikin kwana 3 da haihuwan shi, wato within 72 hours na haihuwa. Ba a so ya wuce wannan lokaci, saboda idan ya wuce wannan lokaci ƙarfin alluran aikin shi a jikin yaron yana raguwa. Ita kuma wannan allura tana da tsada, don guda ɗaya daga cikinta yakan kai 60,000. To kin ga wannan abu ne da ya kamata cewa uwa ta kare kanta daga kamuwa da cutan, ballantana ma a ce ya kai ga ta sa ma jaririnta, saboda ganin yadda yanayin tattalin arzikin ƙasa yanzu ya koma.
Dakta, idan muka koma kan cuta ta uku fa, ya abin yake ta fuskar yaɗuwar ta a tsakanin mai ciki da ɗan tayi?
Cuta na uku da na yi magana a kanta ita ce cutan malaria.
To ita wannan cuta uwa za ta iya sa wa ɗanta lokacin yana cikin ciki idan ya kasance ita ma ta samu cutan malaria ɗin. To abu na farko da za a yi shine uwan ta kare kanta daga samuwa daga cutan malaria. Shine idan lokacin ta san tana da ciki, ta ringa kwana a cikin gidan sauro, wannan kuma gwamnati tana rarraba shi kyauta ma. Na biyu shine idan akwai wasu gurare ko ruwa haka ko kwata ko ciyayi wanda sauro za su iya taruwa a gefen gidajen mutane, to sai ya kasance an gyara wa'innan gurare don kar sauron ya samu gurin inda zai kwanta, ballantana ma har ya hayayyafa ya kuma cutar da iyaye mata ɗin wanda suke ɗauke da juna biyu. Sannan akwai magani da ake bawa mata lokacin da suke zuwa awo. Daga wata 1 zuwa wata 3 ba a ba da wannan magani. Ana ba da shi ne bayan wata ukun farko. To ba a ba da shi a wata 1 zuwa 3 saboda a lokacin ne gaɓɓan jikin yaro suke halittun yaro yake cika. To wannan magani zai iya taɓa halittan yaro ɗin. To akan jinkirta shi har zuwa wata 3 sannan aka fara ba uwa. To daga lokacin kuma da aka fara bata daga wata 3n nan, WHO ta ba da cewa ya kamata a ba uwa wannan magani duk bayan wata 1 har zuwa lokacin da za ta haihu don a kare ta daga samun cutar malaria ɗin wanda za ta iya yaɗa shi zuwa ga jaririnta.
To shin waɗannan cututtukan da kika faɗa tun da fari suna da rigakafi ko magani?
Eh, waɗannan cututtuka wasu suna da rigakafi, suna da magani, wasu kuma suna da rigakafi, wasu kuma babu rigakafi ko kuma babu magani. Misali shine cuta mai karya garkuwan jiki, kin ga bata da rigakafi, sannan kuma babu magani da zai iya warkar da ita gaba ɗaya idan mutum ya kamu da ita. To cutan kumburin hanta kuma, ita kuma wannan tana da rigakafi. Za a iya ba ma uwa kafin ta samu ciki, sannan kuma jariri idan uwa ta kasance tana da shi, shi ma za a iya ba shi rigakafi. Sannan kuma akwai wasu 'yan magunguna da akan iya ba uwa ɗin da zai rage ƙarfin cutan kumburin hanta ɗin, amma ƙwayoyin cutan da suke kawo shi ɗin baya kashe su gaba ɗaya. To sai cutan malaria, ita kuma kin ga bata da rigakafi amma akwai magani. To idan uwa tana ɗauke da wannan cuta, za a iya bata magani ta warke. Sai shi kuma wancan magani da na gaya miki kariya ne daga kamuwa daga cutar malaria ɗin, amma ba za a ce don an yi maka rigakafi kwata-kwata, an baka wannan magani kwata-kwata ba za ka samu cutar malaria ba, za ka iya samu ɗin, mutum zai iya samu. Sai kuma cutar tetanus, ita wannan akwai rigakafi da ake yi wa mata. Ya kamata duk mace da ta riga ta fara haihuwa ta yi wannan rigakafin tetanus, guda biyar ne ake yin shi. Idan mace ta riga ta yi wannan rigakafi guda biyar, to zai bata kariya na dukkan har tsawon rayuwanta. Na farko lokacin da ta fara zuwa awo za a yi mata, sai bayan sati 4 za a ƙara maimaitawa, bayan wata 6 da yin na biyu sai a maimaita, sai bayan shekara 1 a maimaita na huɗun kenan, sai bayan wata shekara 1 sai a maimaita. To yawanci matanmu za ki ga idan aka yi na ɗaya aka yi na biyu ɗin nan, shi yana zuwa a lokacin tana da ciki. To na ukun kuma yakan zo in ta fara awo da wuri za ta iya samu a yi mata na ukun a lokacin tana da ciki. Amma yawanci mata za ki ga ɗaya biyu ɗin nan akan yi, idan ta haihu kuma sai ta watsar. To ya kamata a yi ƙoƙari a ƙarasa ɗin, saboda idan aka riga aka yi wannan rigakafi ɗin, na ce muku na tsawon rayuwa ne.
To a wani ɓangare na duniya waɗannan cututtuka suka fi yawa?
Waɗannan cututtuka sun fi yawa a ɓangaren ƙasashenmu masu tasowa.
Likita, shin za a iya cewa ana samun raguwar waɗannan cututtuka ne ko kuwa ƙaruwa a Najeriya?
Waɗannan cututtuka idan an duba daga baya zuwa yanzu, to gaskiya raguwa suke yi. Dalili kuwa shine na farko, kin ga dai kamar misali cuta mai karya garkuwan jiki, da ana samun tsangwama ga mutane wanda suke ɗauke da wannan cuta. To ba sa iya fitowa fili su zo su karɓi magani, amma yanzu wa'innan abubuwa sun ragu. Mutane da suke ɗauke da wannan cuta sukan zo su nemi magani, Su sha magani. Sai kuma ɓangaren rigakafi, wannan ana ƙoƙari, akan bi har gida-gida ma, wanda ma bai je ya kai ɗan shi asibiti ba, ana bi gida-gida a yi wa yara, kamar na ɓangaren hepatitis ɗin kenan, a yi musu. So wa'innan dalilai na daga cikin abubuwan da ya sa wa'innan cututtuka ɗin suke raguwa a Najeriya ɗin.
To waɗanne matakai ko hanyoyi ake bi don kaucewa yaɗuwar cututtukan da kika yi bayani?
Akwai hanyoyi da dama da za a iya bi don kaucewa yaɗuwar waɗannan cututtuka daga uwa zuwa jariri. To na farko dai bari in ɗauki cututtukan ɗaya bayan ɗaya sai mu tattauna a kansu. Cuta mai karya garkuwan jiki. Na farko ana so kafin uwa ta samu ciki ma ya kasance tana shan maganinta wanda zai sa su ainihin ƙwayoyin cutan ya zama sun yi ƙasa sosai, wanda ma in an yi gwaji ba za a iya ganin su ba, wanda ake cewa undetectable level. To idan aka samu haka ɗin, to chance ɗin ta saka wa ɗanta yakan ragu sosai. Sai a lokacin da take da ciki za ta ci gaba da shan magungunanta, sai kuma duk wani abu da zai sa jinin ɗa da uwa ya haɗu to a kiyaye shi. Akwai wasu gwaje-gwaje da akan iya yi ma ɗa lokacin yana cikin cikin uwan shi. To idan mata tana da ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwan jiki, ba a so a yi wa'innan gwaje-gwaje don kar ya kawo haɗuwan jinin uwa da ɗa. Sai a lokacin da ta zo haihuwa, akwai wani ruwa da yaro ke zama a ciki. Lokacin da mata ta zo naƙuda akan fasa wannan, wato a ce faya. To akan so a jinkirta fasa wannan faya ga masu ɗauke da cutan HIV, wato cuta mai karya garkuwan jiki ɗin. Sai kuma bayan an haifi jariri akwai shi ma magani da za a ba shi ya sha na tsawon sati 6 kullum. Sannan ita ma kuma uwan za ta ci gaba da shan magungunanta. Sai cutan malaria wanda na ɗan yi bayanin shi a baya, duk gurin da sauro zai iya hayayyafa a kau da shi, kar a ringa barin ruwa suna taruwa, mata ta kwana a cikin gidan sauro ko kuma a ringa sa maganin sauro, sannan ta je awo a bata wannan magani na malaria. Sai shi kuma cutan tetanus ɗin nan ya kamata shi ma mata su yi ƙoƙari su yi rigakafin shi, wanda na yi bayani shi ma cewa sau biyar ake yi. Amma yawanci mata za ki ga sukan yi biyun farko ɗin nan ne sai su bari, saboda a lokacin da na ukun zai faɗo yawanci sun riga sun haihu. To shi ma sai a yi ƙoƙari. Sai matsalan cutan sanyi kuma, matan da ta san tana da cutan sanyi ta je asibiti a bata magani ta warke, saboda kar wannan cuta ta shafi abin lafiyan abin da ke cikin cikinta.
To da haka ne kuma shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe. Amma kamar yadda aka saba, za ku iya sake sauraron shirin na yau a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, ko ku lalubo kowane maudu'in da muka tattauna a baya ta shafin intanet na Google. Daga nan BBC Hausa, Habiba Adamu ke cewa sai mun haɗu a mako mai zuwa da yarda Allah.
A gaida Habiba Adamu wadda ta shirya kuma ta gabatar da shirin Lafiya Zinariya. Masu sauraro, kada ku manta cewa duka waɗannan shirye-shiryen da muka kawo muku za ku iya sake sauraron su gaba ɗaya a shafinmu na bbchausa.com da sauran shafukanmu na intanet. A madadin Fatahul Muhammad da ya shirya mana da ya haɗa mana sauti, ni Buhari Muhammad Fage da na shirya na gabatar nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.